وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، yan uwa mahalarta wannan masallacin ne mun sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin kaddarawarsa ya damu a wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan a cikin birnin Kano, Najeriya, a wannan rana ta Juma'a 13 ga watan Shawwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 11 ga watan huɗu shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗu a cikin wannan farfajiya a wannan masallaci mai albarka domin tunasar da kawunanmu dangane da wani maudu'i mai mahimmancin gaske, wanda da izinin Allah subhanahu wa ta'ala zai gudana ƙarƙashin kulawa da gudanarwa na Lajnatu Du'ati Sunna, wanda wannan maudu'i zai kasu haɗe zuwa kaso guda uku a wannan rana ta Juma'a kenan a wannan masallaci da albarka da muke ciki. Sannan kuma akwai maudu'i na biyu wanda da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za a yi shi a gobe a masallaci na Khulafa Rashidin, masallacin Sheikh Imam Ahlus Sunna wal Jama'a Sheikh Abdul Wahab Abdullah. Haka nan maudu'i na uku wanda zai gudana a jibi kenan ranar Lahadi a masallaci na Al-Muntada da ke Dubai. Maudu'in mu na farko shine maudu'i da yake da mahimmancin gaske dangane da abin da za a iya cewa hadisin sa'a, mas'ala na Qudus ko mas'ala na Filistin gaba ɗaya, ƙalubale da makirce-makirce da makiya suke yi dangane da wannan ƙasa ta Filistin, kashe-kashe da kisan ƙaran dangi da ake wa ‘yan uwanmu musulmai a cikin wannan ƙasa mai albarka. Wannan lajina ta ga dacewar na ta shirya wannan zama domin tunasar da ‘yan uwa haƙƙin da yake kansu da kuma zaburar da su dangane da abin da yake wajibi a kan su tashi su yi wajen ganin sun sauke nauyi na haƙƙi na ‘yan uwantaka na waɗannan ‘yan uwa nasu na ƙasar Filistin. Waɗanda za su jagoranci wannan zama akwai babban yayanmu Injiniya Bashir, hakanan akwai Malam Abdurrahman Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Sannan kafin ba su abin magana, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala zan gayyaci Dr. Suleiman Mahmud Abdallah, wanda zai yi mana yashin shimfiɗa cikin minti 10. Waɗannan bayan Allah da shi Malam Abdulrahman da Injiniya Bashir, kowannensu zai ɗauki minti 40 domin ya ba mu guzurin abin da yake ɗauke da shi dangane da wannan matsala wacce take mai muhimmancin gaske. Amma kafin na kirawo shi Dr. Suleiman Mahmud Abdallah, zan kalli manyan malamai da suka albarkaci wannan zama. Akwai shi shugaba na Lajnatu Du'ati Sunna, Professor Muhammad Muslim Ibrahim hafizahullahu ta'ala. Haka nan akwai Sheikh Muhammad Sani Khamis Abu Haitham. Haka nan akwai babban yayanmu Sheikh Malam Hafiz Rogo. Haka nan akwai Alhaji Mubarak Kantin Kwari, mai kamfanin Akala ce ko ina ne ne. Sannan kuma na ƙarshen akwai shi ɗan uwa Dr. Suleiman Mahmud Abdallah. Da aka a gurguje insha Allah ta'ala ina mai gayyata shi a Malam Suleiman domin ya zo ya mana bayani dangane da a mahimmancin wannan maudu'in da muke so mu tattauna a yau, da kuma alaƙarsa da rayuwarmu, da kuma mahangar addini da matsayin wannan ƙasa ta Filistin a cikin rayuwa ta musulmai. Da aka Dr. Fatafaddal mashkuran wa ma'jura.
Hakuri amma.
Yasa duk wannan ta masallacin ce, duk wannan tagar an cire ta ɗin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسر النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manyan malamanmu da sauran yan uwa matasa abokan da'awa da al'ummar da suka halarci wannan masallaci mai albarka da yan uwa gaba ɗaya masu sauraron ma duk inda suke, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda haɗa fuskokinmu a wannan bigire mai albarka ya haɗa mu ranar gobe kiyama a fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka buƙaci mu yi matashi akan wannan muhadarar wacce za a tattauna akan ƙadiyya ta Falastin. Ita Falastin duk sanda aka yi magana a kanta, to abu mafi kima, mafi daraja, mafi falala wanda ke cikin wannan ƙasar shine al-Masjid al-Aqsa, mana masallaci na al-Aqsa, wanda kafin wannan masallacin yankin Falastin waje ne gaba ɗaya wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci wannan wajen, domin dukkanin annabawan Allah alaihimus salatu wassalam, tun daga kan Annabi Ibrahim alaihi salam har zuwa kan Annabi Isa alaihi salam na ƙarshen su annabawan bani Isra'ila, kusan gabaki ɗayansu a wannan wajen suka rayu gaba ɗaya. Shi sa idan muka yi nazarin Alƙur'ani mai girma, za mu ga duk sanda Allah subhanahu wa ta'ala ke ambatan wannan wajen, yakan ambace shi a matsayin waje ne mai albarka. Allah ya fita subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Sarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya Isra'i da bawansa farin jakada Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam min al-masjid al-haram, daga masallacin haramin Makka, ila al-masjid al-aqsa, zuwa ga masallaci na Aqsa, Baitul Maqdis kenan, a wanda ke ƙasar Falastinu, alladhi barakna hawlahu. Allah ya ce masallacin da muka yi albarka wa kewayensa, yankinsa gaba ɗaya mun yi albarka wajen, linuriyahu min ayatina, domin mu nuna wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wani ɓangare na ayoyi masu girma, innahu huwas sami'ul basir. Shi yasa malamai suke cewa wannan ayan kadai ta ishi ta nuna mana girman wannan wajen da falalan shi wannan masallaci mai albarka da kuma a irin matsayin wannan yanki na yankin Falastinu. Haka ne idan muka ga muka kula a muka kalli Suratul Ma'ida, za mu ga Annabi Musa alaihi salam inda yake cewa mutanensa, ya qaumi dukul al-ard al-muqaddasa allati kataba Allahu lakum, mana ya ku mutane na, ku shiga ƙasa mai tsarki wacce Allah subhanahu wataala ya rubuta muku cewa za ku rayu a wannan wajen. Wala tartaddu ala adbarikum, kada ku juya baya, fatanqalibu khasirin, sai zamto kun koma kuna masu asara, kuna tababbu. Kun ganin al-ardul muqaddasa kamar yadda malamai suka faɗa, wanda shine tafsirin da Ibn Kathir rinjaya, ana nufin cewa al-Qudus, yani wannan yankin da garin da al-Masjid al-Aqsa yake ciki, shine garin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Annabi Musa ke gaya mutanensa ku shiga wannan garin da Allah subhanahu wa ta'ala ya albarka. Haka nan da Allah yake mana magana cikin Suratul Anbiya akan Annabi Ibrahim alaihi salam, sai ki ta wa najjaynahu wa Lutan, sai muka tsiratar da Annabi Ibrahim alaihi salam da shi da Annabi Lutu zuwa ina, ila al-ardi allati barakana fiha, zuwa ƙasar da muka yi albarka a cikinta, wanda wannan ƙasa ita ce dai a Madina ta Al-Qudus, inda wannan masallaci mai albarkan yake. Haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ke ga mana wasu ayoyi kamar wa awrasna al-qawma alladhina kanu yustad'afuna mashaariq al-ardi wa magharibaha allati barakana fiha.
Haka na kissa Annabi Sulaiman alaihi salam, Allah ya ce wa Sulaiman ar-riha asifatan tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakana fiha. Da haka da waɗannan ayoyin gabaki ɗaya suna nuna mana cewa wannan bigire, wannan yankin gaba ɗaya yanki ne mai albarka, domin ya ishe nuna girman albarkacin, nuna girman albarkan wannan wajen. Mafiya yawan annabawan Allah a nan wajen suka rayu, a nan suka yi da'awarsu, a nan suka koma zuwa ga Allah, a nan kabarinsu yake. Kuma abin da ke ƙara fito mana da matsayinsa mu a wajen mu musulmai shine a farkon musulunci Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi al-Masjid al-Aqsa ya zamto shine alƙiblar mu ta farko. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sallolin da ya a garin Makka yana kallon Masjid al-Aqsa yake kallo. Hakanan har lokacin da aka yi hijira da wajen wata 16 ko wata 17, kamar yadda mai ruwa ya tabbatar cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance yana kallon al-Masjid al-Aqsa ne in yana sallah, yana kallon wannan bigiran ne. Da haka shine alƙiblar mu musulmi, alƙiblar mu da farko. Duk da cewa Annabi sallam yana kallon wannan masallaci yana sallah, amma zuciyarsa tana begen cewa a dawo da shi ya kalli masallacin kakansa, shine Masjidil Haram, masallacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya assasa. Da haka bayan an yi hijira da wajen wata 16 ko wata 17, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Ma'ana mun ga yadda idan ka yake jujjuyawa a sama, kana mai begen cewa a canza maka alƙiblan ka, to a yanzu daga yanzu ka canza ka kalli a Ka'aba maimakon kana kallon Baitul Maqdis. Kun ga waje ne mai girma mai albarka wanda shine alƙiblar mu da farko. Wannan yana ƙara nuna mana cewa lallai mu musulmai muna da alaƙa mai ƙarfin gaske da wannan wajen. Sannan lokacin da Allah subhanahu wataala ya so ya kira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a yi Isra'i da Mi'raji da shi domin ya karɓo ibada mafi girma bayan cewa la ilaha illallah ita ce sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da tabbata cikin hadisin Anas ibn Malik a cikin Sahih Muslim, yake cewa lokacin da mala'ika Jibril ya zo mai, ya kawo mai Buraq. Da ya kawo, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hau wannan Buraq ɗin daga masallaci mai tsarki, Masjidil Haram. Haka nan wannan Buraq ta kama hanya tana tattaki har ta zo Baitul Maqdis. Daga Baitul Maqdis da ya iso wannan masallacin, Allah subhanahu wataala san da ya tara wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaba ɗaya annabawan Allah gaba ɗayan su, san da Allah ya tara mai su, ya gana da su, ya wuce gaban su, ya musu sallah, ya musu limanci. Daga nan aka ɗauki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa sama ta ɗaya, zuwa sama ta biyu, har zuwa sama ta bakwai, har zuwa wajen Allah Maɗaukakin sarki. Annabi ya karɓo mana sallah. Kun ga wannan ke nuna mana kiman wannan wajen da darajarsa, domin a nan Annabi Muhammad sallam aka yi mi'iraji da shi. Isra'il Annabi ya tike a wannan wajen, mi'irajin Annabi ya fara daga wannan wajen zuwa sama, domin a nuna mana cewa musulmai duk inda muka je muka dawo, zukatanmu dole ta ɗamfara da wannan wajen. Sannan yana daga cikin hadisan da a bigire wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tushaddu rihal illa ila thalath masajid. Babu wani waje da ake niƙan gari a ƙulla kaya a ce an tafi wannan wajen domin ibada ko domin neman wata albarka sai masallaci guda uku.
Tarihin wurin shine zai haɗa.
Masallaci na farko masallaci masallacinsa, sannan sai masallacin harami na Makka, sannan kuma sai masallacin wannan Baitul Maqdis, wannan Masjid al-Aqsa kenan. Dan haka dai waje ne mai daraja, waje ne mai matsayi mu a wajen mu da musulmai. Kuma dan haka daga waɗannan nassoshi da muka karanto wanda suke nuna albarkan wajen, da kuma wanda suke nuna cewa shine alƙiblar mu na farko, da wanda suke nuna cewa daga nan aka yi Isra'i da Miraji da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to hakan sai ya zamto sahabban Annabi sun fahimci kiman wannan wajen. A shekara ta 15 bayan hijira, Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya jahaza rundunar sojojin musulmai suka tafi, suka je suka buɗe wannan garin.
Wannan suwaye suke live a
Lokacin da aka buɗe wannan, aka zo aka ci nasara a wannan garin, a shugaban kiristoci na wannan lokacin bai ɗauki makullan masallacin Aksa ya ba wa kowa ba, har sanda Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yayi tattaki ya zo wannan wajen ya karɓi makullin da hannunsa, wanda ya zagaya a wajen yayi sallah A daga wannan lokacin ya sa aka tsarkake wajen, shi da kansa ya ringa ɗaukar tsintsiya yana sharewa, yana ɗebe ƙura da datti, ya tsarkake wajen.
shafinka yana yi kuwa?
Tun daga wannan lokacin masallaci ya dawo hannun musulmai, ya zamto ana bauta wa Allah tun daga wannan lokacin, domin an buɗe garin masallacin ya dawo hannun musulmai. Haka nan bayan Sayyidina Umar, sahabbai suka ringa dafifi suna zuwa wajen suna bauta wa Allah, suna kula da wannan wajen. A zamanin Khulafa'ur Rashidun gabaki ɗaya ya shuɗe suna ba wajen muhimmanci. Haka ne lokacin daula Bani Umayya suka zo aka yi manya-manyan gine-gine a zamanin Abdulmalik ibn Marwan da ɗansa Alwalid, wanda a wannan lokaci aka gina Alƙubbatu Sakhra, an gane ko. Sannan kuma baya da haka, haka nan a daular Abbasiyya da daula ta Uthmaniyya da Fatimiyyun gabaki ɗaya dai kan bibi a matsayin tarihi gaba ɗaya, jagororin musulmai sun rungumi wannan wajen, sun ba shi kulawa. Kuma malamai suna cewa ana gane raunin musulmai ko ƙarfin musulmai da Baitul Maqdis. A tarihi duk sanda wannan ɗaki mai albarka ko Madinatul Qudus ta zamto tana hannun musulmai, to lokacin musulmai suna kan ƙarfi, sai sun zamto su suke da buwaya, su suke da izza, mulki yana hannunsu, kalma tana hannun musulmai. Duk sanda al'amari ya zamto haka, zaka samu da masallaci yana hannunsu. Satin daga zamanin Sayyidina Umar masallacin bai taɓa komawa hannun arna ba sai a zamanin sai wajen ƙarni na 5 zuwa ƙarni na 6. A wannan lokacin arna suka zo hamalatar salibiyya, suka yi ta yunkuri, suka zo suka ƙwace wannan masallacin tsawon shekara 88, wanda daga baya Allah subhanahu wataala ya kawo a al'umma Annabi Muhammadu wannan jagora Salahuddin al-Ayyubi, wanda ya ƙara kwato wannan masallacin. Da ya kwato shi ya zamto yana hannun musulmai, ba a ƙara ƙwace wannan masallacin ba ina ga sai bayan an kafa wannan tsinanniyar daula ta Isra'ila a 1948. Daga wannan lokacin masallacin ya ƙara koma hannunsu, za ka ce jagorancin ariyar gaba ɗaya ƙara koma hannunsu, wanda har yanzu ana ta fama, wanda dai malamai za su yi fashin baki akan abin da yake wakana a wannan gabar.
To ya shiga ba ya shiga bayanan da zan yi.
Abin da ne matashiya ce, abubuwan faɗa suna da yawa, amma lokacin a taƙaice ke zan bar wa malamai ga su Malam Abdulrahman an yi shiri na sun sha labarai a fa'idanta. Allah ya saka da alkhairi. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sai da mu rage.
Eh.
Bari in sa maka kawai.
Rika ta ci ba. To shi ke.
Zan gabatar dai da kai.
To ba damuwa.
Ya gani?
A ina ga su kenan ko?
Wasu ka ɗan matsa haka. Matsa kaɗan. Can gefe.
Ok, nan gefen.
Wace babu shakka mudakala ce ma sai mana shimfiɗa a matsayin mu na musulmai, ta kuma gwada mana yanayin alaƙa da yake tsakanin mu da wannan bigire ko wannan ƙasa ko wannan waje, wanda abu guda ɗaya kaɗai ya fi musan alaƙar mu da wannan waje shine cewa Baitul Maqdis shine alƙiblar musulmai ba. Mun samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dama, saboda kusan mutum 40 waɗanda sun rasu ba tare da sun yi sallah suna masu kallon Ka'aba, inda suke kalla shine Baitul Maqdis, kamar yadda Hafiz Hajar Asqalani cikin Fathul Bari ya kawo sunayensu. So wannan alƙibla ta farko ita ce wacce ake magana a kanta, ita ce kuma wacce ta fara hannun makiya, wanda da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu samu cikakken bayani na asalin karɓar wannan yanki da wannan ƙasa da wannan waje, haka nan da kuma irin makircin da aka yi wajen a raba musulmai da wannan ƙasa tasu. Za ka zama saurari Malam Abdulrahman Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, amma kafin nan muna da dai maraba da Alhaji Imrana, wanda shi ma ya sharafa mu da zuwa su wannan waje. Allah ya saka wa alkhairi.
Suna hakan yau. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Barkanmu da saduwa a wannan zama na musamman wanda ciki ake tsokaci, ake tattaunawa game da ƙasar Palestine.
Insha Allah, ba tare da doguwar mukaddima ba, duba da ƙarancin lokaci, kuma Malam Dr. Suleiman ya yi mana shimfiɗa akan muhimmancin wannan yanki ta fuskar addini, za mu shiga tarihin wannan yankin kusan tun waɗanda suka kafa wannan ƙasa Isra'ila har zuwa wannan zamanin da muke ciki. Ba shakka shi kansa sanin ilimin tarihi yana da muhimmanci sosai a tarihin musulunci, wanda ba sai mun yi dogon bayani a kai ba. Ta hanyar tarihi ake iya martani ga ƙarerai, sannan kuma ake iya tabbatar da gaskiya. Haka nan kuma ta hanyar tarihi ake lallashi, sannan kuma ta hanyar tarihi ne kuma ake gano sunnonin Allah ga halittunsa da kuma duniya. Ya ishe ka kasan muhimmancin tarihi shine idan ka duba Alkur'ani mai girma, zaka ga cewa kusan kaso 1 bisa ukunsa duk labarai ne da kissoshi ne na wanda Allah subhanahu wataala ya bawa manzansa, kuma a yau muke karantawa. Kuma ya ishe ka kuma kasan muhimmancin shi wannan ilimi idan kasancewa kusan ilimin hadisi zaka iya cewa kusan kamar wani ci gaba ne na ilimin tarihi. Mafi aksarin abin da yake kai kawo akai yana da alaka ne da tarihi. So wannan ba sai mun yi wata dogon shimfiɗa akai ba. Ƙasar Falastin, za mu iya cewa ƙasar Falastin tana yankin Sham. Yankin Sham a tarihi ko kuma a cikin littattafan tarihi ya ƙunshi ƙasashe da dama a yau. Ya ƙunshi ƙasar Syria, ya ƙunshi ƙasar ita kanta Falastin ɗin, sannan kuma ya kuma ƙunshi Jordan, ya kuma ƙunshi Lebanon kenan, sannan kuma ya kuma ƙunshi wani sashi na Iraki, arewa maso yammacin Iraki, a garuruwan Mosul da Anbar da sauransu. Haka nan kuma ya shafi kuma arewacin ƙasar Masar, yankin Sina, ya kuma shafi kuma ya kuma hada da arewacin ƙasar Saudiya a yau, yankin Tabuk, sannan kuma da kudancin Turkiya. Wannan duk shi ake kira da yankin Sham a tarihance. Don haka a tarihi idan ka ji an ce yankin Sham, to galibi to ya hada waɗannan yankunan ne. Daga baya ne dai, bayan yaƙin duniya na biyu na ɗaya, kamar yadda za mu zo mu gani, aka daddatsa yankin tsakanin turawan mulkin mallaka. Ƙasar Palestine, ko kuma in ce wannan yanki, yana da muhimmanci sosai a da fuskar siyasa da ta kuma da fuskar tattalin arzikin duniya. Shi yasa duk ƙasar da take so ya kasance ta kafa tasirinta a duniya, ko in ce duk wata daula da take so ta ga cewa ta farlanta karfinta da kuma tasirinta a duniya, dole sai ta mallaki wannan yanki, yankin Sham, haɗe da yankin Iraki da kuma wani sassa na tsibirin Larabawa. Shi yasa duk manyan dauloli da aka yi a tarihi waɗanda suka mallaki duniya, to sai kaga cewa sai da suka mallaki wannan wurin. So da shi wannan wurin zaka iya cewa kamar kusan mahaɗa ce tsakanin nahiyoyin duniya, sannan kuma kusan manya-manyan hanyoyin kasuwanci kusan da suna kai kawo ne a wannan wurin. Don haka kaga kenan yana buƙatar wanda zai mallaki duniya dole ya mallaki wannan wurin. A da an samu al'ummomi da dama kafin daular Rumawa, an samu daular Greek, su Alexander, sannan kuma aka samu Roma, aka samu Farisawa a wani lokaci, har aka zo aka samu musulmai, har a yau muke ganin turan Amerika wanda wannan yanki yana hannunsu. Ƙasar Palestine ita bitahdid ita kanta kenan, waɗanda suka fara zama a ƙasar bisa bayanan masu tarihi su ne mutanen da ake kiransu da Alkana'aniyun. Alkana'aniyun su wata al'umma ce daga Larabawa waɗanda yanzu babu su. Malamai masana tarihi suka kasa Laraba zuwa gida uku: Larabawan da yanzu babu su, sun ɓace, sai kuma al'arabul musta'riba, Larabawan da suka zamanto Larabawa, asalin su ba Larabawa ba ne amma zamantowa suke Larabawa, zuriyar Annabi Ismail kenan, sai kuma al'arabul ariba, su ne Larabawan Yaman. To su Alkana'aniyun suna ɗaya daga cikin waɗannan Larabawan da yanzu babu su. Sun zo daga yankin tsibirin Larabawa zuwa ga wannan ƙasa ta Falastin kimanin kusan shekara 4000 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Haka nan kuma sun kuma gina garin Ariha. Shi yasa garin Ariha yana ɗaya daga cikin garuruwa waɗanda su ne kusan mafiya daɗewa a tarihi na duniya, shine suke kira shi da turanci da garin Jericho. Bayan su kuma, ko kuma a daidai lokacin da suka zo ɗin kuma, sai aka samu wasu al'ummomi da dama su ma sun zo wannan yanki. Akwai Alfinitiyun, Phoenicians kenan da turanci, duk da cewa su sun fi zama ne a yankin Lebanon da kuma Suriya, amma dai arewacin Falastin ma nan ma sun zauna. Haka nan kuma akwai Alfilistiyun. Su Alfilistiyun kusan daga sunansu ne aka ciro kalmar Falastin ɗin. Su ma ana faɗin cewa sun zo ne daga tsibirin Crete. Tsibirin Crete a yau yana nan ƙasar Greece, a nan daga nan suka zo, kuma su ne suka gina garin Gaza, ƙasar yankin Gaza da yau ake ta wannan tababa. Kusan su waɗannan Alfilistiyun ɗin su ne suka samar da wannan garin. Haka nan kuma su ne kuma suka kuma gina garin Askalan. Bayan su kuma, a daidai wannan lokacin an samu wata al'umma da ake kiranta da Al-Yubusiyyin. Su Al-Yubusiyyin su ne kuma suka kuma gina garin Kudus. Don haka duk wannan abin ya faru ne tsakanin shekara ta 4000 kafin haihuwar Annabi Isa zuwa shekara ta 2000 kafin haihuwar Annabi Isa. Kaga nan babu maganar Yahudawa a ciki. Mun ga al'ummomi da dama, mun ga al'ummar Kananiyun, mun Mun ga Alfilistiyun, mun ga Finikayun, mun ga Alibusiyin. Haka nan akwai al'ummomi da dama waɗanda suka ta zuwa wannan yanki kafin ma tunanin ma cewa ma za ma a samu wasu Yahudawa. Kaga ta fuskar tarihi kenan za mu iya cewa Yahudawa a yau da suke ikirarin cewa wannan yanki nasu ne, ƙasar su ce, kaga a ta fuskar tarihi ma ba su da haƙƙi kwata-kwata. A tsakanin shekara 2000 kafin haihuwa Annabi Isa zuwa shekara 1800, ana kiyasta cewa wannan lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi rayuwa. Annabi Ibrahim alaihi salam asalinsa mutumin Iraki ne. Daga baya Allah ya turo shi zuwa ga al'ummar mutanen Iraki waɗanda ake kiransu da Alkildaniyin. Ya kira su zuwa ga da'awa, ba su karɓi wannan da'awar ba. Daga baya sai zamanto ya yi hijira. To da ya hijira kuma sai ya zo nan yankin Falastin. Lokacin da ya zo yankin Falastin, waɗanda suke zaune a wannan yankin ana kiransu da Al-Hyksos. Al-Hyksos wani reshe ne daga cikin rassan Al-Kananiyun, su ne wanda ake kiransu da turanci da Hyksos. Da ya zo a lokacin nan ya ƙasar Falastin, a nan aka haifi Ishaq, Annabi Ishaq ya ɗansa kenan. Haka nan a nan aka haifi Annabi Ismail. Daga baya aka ɗauke shi da shi da mahaifiyarsa aka mai da sunan garin Makka. Annabi Ishaq kuma shine wanda ya haifi Annabi Yaqub. Annabi Yaqub kuma shine kuma wanda Banu Isra'ila suke dangantuwa gare shi, shine ma Isra'ila, fassararsa kuma shine bawan Allah. Kaga kenan za a iya cewa kusan sai a wannan lokacin ne ma za ma kama iya ma cewa Yahudawa ma an fara samun ma al'ummar Yahudawa. Annabi Yaqub alaihi salam, kamar yadda yake sananne, ya haifi 'ya'ya 12, waɗanda su waɗannan 'ya'ya 12 su ne kusan dukkanin kabilun Bani Isra'il suke dangantuwa gare su. Ya zama su suna da kabilu 12 nisbatan zuwa ga waɗannan 'ya'ya guda 12. Daga cikinsu akwai Annabi Yusuf, an san kissarsa, abin da ya faru da shi har Allah ya kai shi Masar, ya zamanto kamar lamba biyu a ƙasar. Daga baya kuma Banu Isra'il, ko kuma in ce su waɗannan Annabi Yaqub da zuriyarsa, suka yi hijira suka kuma koma nan yankin Masar. Kuma wannan ana kiyasta shi ne kusan karni na kusan wajen 17 kafin haihuwar Annabi Isa, ma'ana shekara ta 1600 da ɗan wani abu, duk a lokacin wannan abin ya faru. Annabi Yusuf alaihi salam da Banu Isra'ila ƴan uwansa kenan sun shiga ƙasar Masar ne lokacin da Masar tana ƙarƙashin mulkin Hyksos, al-Hyksos. Ma'ana su al-Hyksos din su ne suke mulkar yankin Sham, sannan kuma su ne suke kuma mulkar yankin Masar. Asalin mazauna 'yan Masar din su ne Kibdawa. So sai zamanto a lokacin an samu wani kamar wani juyin juya hali kenan lokacin da 'yan ƙasar suka taso, inda suka hambarar da su mulkin al-Hyksos. Ya zama to 'yan ƙasar da suka karɓi ragamar jagorancin ƙasar su ta Masar, wanda ya jagorance su aka shine wanda ake kira shi da Ahmus al-Awwal. Shi yasa wasu suke cewa idan ka duba Alqur'ani zaka ga yayin da Allah yake ba da kissar Annabi Yusuf, zaka ga yana kiran sarkin zamanin sa da Al-Maliku, amma kuma Annabi Musa fa zaka ga ana kiran shi da Fir'auna. So duk wannan yana da alaka ne da waɗanda suke mulki a wancan lokacin. Wancan lokacin Annabi Yusuf ba Kibda ba ne suke mulki ba. Zamanin Annabi Musa su ne a lokacin 'yan Kibda suke mulki. Su kuma a Kibda kuma lakabin duk wanda ya zama sarki a tsarin su shine ake kiran shi da Fir'auna. A zuwan sabuwar gwamnati sai zamanto ta shiga gallazawa su Banu Isra'ila, kasancewarsu suna tare da tsohuwar gwamnati kamar yadda dai muka sani dai ko a yau ma haka. To sai zamanto tunda su suna tare da 'yan mulkin mallaka ne, sannan kuma suna da wasu ɗabi'u marasa kyau, wannan ya sa sun ƙara baƙin jini. Bayan kasance wasu tare da 'yan mulkin mallaka waɗanda suka musu mulkin mallaka, sannan kuma sun kasance kuma suna kuma da wasu mugayen halaye na jin cewa suna jin sun fi wasu, sun fi sauran 'yan garin, sannan kuma suna da kamar irin jiji da kai da kuma ɗagawa, sannan kuma suna da baƙaƙen halaye, abin da ya shafi kamar irin yaɗa mugayen halaye, abin da ya shafi kamar irin yaɗa riba, su suka fara samar da tsarin riba, da abin da ya shafi irin su karuwanci da dai irin waɗannan dalilan. Sai zamanto a duk inda suke, shi yasa wannan ya kasance duk inda Yahuda suke a tarihi sai kaga suna da baƙin jini saboda dalilan, saboda waɗannan baƙaƙen halaye da suke da su. Hakan tasa aka shiga gallaza musu, wanda kissar daga Fir'auna da ya zo ana faɗin cewa shine Ramsisu Thani, haka wasu suke faɗi da cewa ba tabbaci. Ya zo ya shiga kakkashe su, kashe yanka maza da kuma ƙyale mata. Allah a wannan lokacin aka haifa Annabi Musa. Annabi Musa alaihi salam ya tashi ya gwagwarmaya, abin da ya faru ya faru, Allah ya halakar da Fir'auna. Daga nan kuma Annabi Musa sai ya sake ɗauko Banu Isra'ila ya dawo da sunan yankin Sina a shirye-shiryen komawa nan yankin ƙasar Falastin.
Abinda ya sa kuma za su kuma koma ƙasar Falastin, saboda a lokacin, kamar yadda yake sananne, shine shi wannan yanki a nahiya ta addini, wannan yanki kasancewarsa yana da daraja da falala, to waɗanda suka fi cancanta da shi su ne waɗanda suke kan tafarkin Allah, waɗanda suke kan shari'a ta Allah. Kuma a wannan lokacin Banu Isra'ila su kaɗai ne suke kan wannan tafarkin, kuma wanda kuma ke kan tafarki daidai na daidai to shi ke ɗauke da tutar jagorancin duniya gaba ɗaya, kuma wannan yanki kuma nasu ne. Da haka kaga ta fuskar addini zaka iya cewa yanzu Banu Isra'ila ba su da wannan halaccin, domin yanzu Allah ya ƙwace wannan fifikon da ya ba su, tafarki su kuma Allah ya riga ya shafe shi. Waɗanda suke da wannan fifiko da wannan darajar, suke ɗauke da tutar falala a cikin jinsin ɗan adam, yanzu su ne al'ummar musulmi. Da haka kaga ta fuskar tarihi ba su da haƙƙi a yanzu, haka nan ta fuskar addini ma yanzu ba su da haƙƙi. A wancan lokacin tunda su ne suke jagorori, to kaga su suke da haƙƙi. Annabi Musa alaihi salam ya nemi da su shiga domin su yaƙi waɗanda suke zaune a wannan yankin, waɗanda su ne al'amalik, wanda su ma jinsi ne daga cikin jinsin Larabawa, kuma su ne suke zaune a wannan yankin. Al'adar Banu Isra'ila dai ta jayayya da kuma raki da kuma mutuwar zuciya, wanda hakan sun samo shi ne sakamakon zaman sa a nan ƙasar Masar ƙarƙashin Fir'auna. Galibi wanda ya zauna a inda ake danni ake zalunci, zaka same shi galibi yana da tsoro da kuma raki, sannan kuma yana kuma da mutuwar zuciya. Wannan ya musu tasiri sosai, hakan ta sa suka dinga jayayya, suka maki su shiga. Ƙarshe Allah ya haramta musu shiga ƙasar tsawon shekara 40. Kissar sananniya ce a cikin Suratul Ma'ida. Daga baya kuma bayan shekara 40 wannan generation ɗin gaba ɗaya ya ƙare, wannan jil ɗin ya ƙare gaba ɗaya, sai ya zamanto an samu wasu sababbin generation, sababbin tsare ku waɗanda su ba su rayuwa a Masar ba. Don haka ba su rayuwar kaskanci da wulakanci ba, tana ya kasance suna da wasu ɗabi'u na tsoro da raki da mutuwar zuciya. To hakan sai ta sa Yusha ibn Nun, wanda shine khalifa Annabi Musa, sannan kuma shi ma kuma annabi ne. Kissarsa ta zo tare da Annabi Musa a cikin Suratul Kahfi, kissar haɗuwar Annabi Musa alaihi salam da Khidir. Shi ya jagorance su, aka yaƙi kuma aka yi nasara, ya zama to Banu Isra'ila sun shiga ƙasar Palestine a matsayin su ma suna da haƙƙi a ƙasar a karo na farko. Duk wannan ya faru ne kusan a ƙarni na 14 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Daga nan Banu Isra'ila suka shiga zangon da ake kiran shi da Asrul Qudat, zangon alƙalai. Kasancewar Banu Isra'ila kabilu ne guda 12, to sai zama to a wannan zangon bayan rasuwar Annabi Yusha, sai zama to kowace kabila da nata shugaba, ba wani sarki wanda ya haɗa su gaba ɗaya ko kuma wata gwamnati wacce ta dunkule su gaba ɗaya. A wannan zango ana faɗin cewa an yi kusan wajen shekara 100 kuma fiye da haka. Kuma a wannan zangon, kamar yadda al'adar su ta wakana, cike yake da rigingimu a tsakankanin su da kuma kafirci da saban Allah, wanda a ta dalilin haka Allah sai ya sallada musu su waɗannan al'amalik waɗanda suka ci su da yaƙi a karan farko. Allah ya sallada musu su, suka zo suka musu kaca-kaca, suka warwatsa su. To ganin haka, to kuma sai suka je suka samu wani annabin su, wanda shine kissa suka zo a cikin Suratul Baqara, inda suka nemi cewa ya ba su wani sarki wanda zai jagorance su domin su yi jihadi su dawo da abin da suka rasa. Ƙarshe Allah ya ba su Taluta. Talut ya zamanto shine sarki na farko na Banu Isra'ila. A kansa ne Banu Isra'ila suka shiga zangon da ake kiran shi da Asrul Muluk, zangon sarakuna. Talut alaihi salam, Talut, sarki Talut yayi nasara akan Amalek. Bayan ya tafi, Annabi Dawud alaihi salam ya mai gurbin sa. Annabi Dawud ana ya mai gurbin sa inda ya ga mulkin sa shekara ta 970 kafin haihuwar Annabi Isa. Daga nan Annabi Sulaiman ya biyo shi a baya daga shekara ta 970 kafin haihuwar Annabi Isa zuwa shekara ta 931. A lokacinsa ne masarautar Banu Isra'ila ta kai ganiyarta, domin sun haɗe dukkanin, domin masarautar ta haɗe kusan dukkanin yankin Sham da wani sashi na Masar da wani sashi na Iraki. Shine a yau kwatankwacin abin da su Yahuda ɗin suke burin su dawo da wannan, da irin wannan mulki. Shi yasa ko a yau in ka shiga majalisar su zaka ga akwai wannan hoton map din, suna kiran shi da Isra'ila Kubra, ko kuma a cikin kuɗin su, coin din su, akwai wannan abu. Haka nan kuma har a yau wannan abin da suke yi a Palestine, a Gaza, suna halattowa cewa yaƙin da Talut ne da Jaluta, to shi su suke maimaita su, su ne Taluta mai Palestina kuma su ne Jaluta. Ina ga maganganun Netanyahu da ya farko farkon Tufanul Aksa da shi da ministan sa Gallant, kusan duk sun ƙara fito da abu. Bayan mutuwar Annabi Sulaiman alaihi salam, sai zamanto wannan masarautar ta samu matsala, domin ta dare gida biyu. Akwai masarauta ta arewa, ko kuma dalilin da yasa ta dare gida biyu shine gida sanda Annabi Sulaiman alaihi salam ya rasu, sai zamanto akwai ɗansa wanda sai zamanto bai samu goyon bayan kabilu guda 12 ba, kabilu biyu ne suka goya mai baya, yayin da kuma wani kwamanda ya fito kuma shi kuma kabilu guda 10 kuma suka mara mai baya. A ta dalilin haka ne wannan masarauta sai ta rabe gida biyu. Akwai masarauta arewa wacce ita ce ake kiranta da Mamlakatu Isra'il. Ita headquarter ta ita ce garin Samira. Samira yanzu yana nan a nan yankin West Bank a Difal Garbiya. Haka nan kuma wanda masarauta kuma ta ruguje shekara ta 721. Ta ruguje shekara ta 721 kafin haihuwar Annabi Isa. Sannan kuma masarautar kudu wacce ake kiranta da mamlakatu Yahuda, headquarter ta ita ce garin Kudus, ita ma kuma ta ruguje shekara ta 586. Kuma kafin su ruguje waɗannan sun kasance suna yin faɗace-faɗace a tsakankaninsu, kuma yadda dai suka saba dai yawaitar sabo da kafirci da ma kashe annabawa duk a wani lokacin da ya bayyana. Ita masarautar arewa ta ruguje ne a hannun mutanen Ashuriyin. Ashuriyin wata al'umma ce da aka yi ta a tarihi a nan ƙasar Iraki, su ne suka jagoranci ruguza ta. Haka nan ita kuma masarautar kudu, ita mamlakatu Yahuda kenan, ita kuma ta ruguje ne a hannun Albabiliyin, mutanen garin Babil. Ita ma al'umma ce da aka yi ta a nan Iraki a hannun wani sarki da ake kiran shi Bukhta Nassar, wanda ya zo yi musu kisan kare dangi, ya karkashe su kisa sosai, ya tarwatsa, ya kuma kakkama da yawa daga cikinsa, sannan kuma ya kuma ruguza haikalu Suleiman, wurin bautar Annabi Suleiman, wanda a yau suke ganin cewa an gina shi ne akan, suna ganin cewa an gina shi ne a inda aka gina masallacin Al-Aqsa, kuma dole kuma sai an ruguza Al-Aqsa sannan kuma za a iya gina wannan wurin bautar nasu. Da wannan lokacin ne aka rusa haikalu Suleiman rusau na farko. Kuma daga nan wannan zango ne ake kiran shi da Asrul Sabil Babili, ma'ana lokacin da aka kwashe su suna matsayin kamar fursunonin yaƙi zuwa ga garin Babila. A cikin garin Babila sun kwaso aƙidu da kuma kamar irin wasu tunanen-tunanen waɗanda suke da maguzanci, wanda a sanadiyar haka ne suka shigo cikin addinin Yahudanci. Daga baya daular Farisa ƙarƙashin sarkinsu Koresh, wanda ake kiran shi da Cyrus da Turanci, ya ci nasara akan daular Babila shekara ta 538, wanda daga nan kuma sai ba wa Yahudawa izinin cewa za su iya koma masallacin, za su iya koma ƙasar Falastin, amma kuma za su kasance ne kuma ƙarƙashin sa, ma'ana za su kafa daula amma kuma a ƙarƙashin shi wannan sarki Cyrus. Kusan za ka iya cewa tun daga rugujewar mamlakatu Yahuda ya zamanto Yahuda ba su sake kafa wata daula da take cin gashin kanta ba, kuma tun ma lokacin Annabi Suleiman ba su sake kafa wata daula da take cin gashin kanta ba. Duk bayan nan kuma zaka ga cewa suna duk in sun kafa wata daula to zaka ga cewa ƙarƙashin iko ne na wata al'umma daban, kamar yadda a yau muke gani ƙarƙashin tallafi ne da kuma iko na Turawan yamma. Daga nan kuma shekara ta 330 sarkin wani shahararren sarkin nan, ɗaya daga cikin sarakunan Greek, ana kiran shi da Iskandarul Akbar, Alexander the Great, ya zo ya ci daular Farisa da yaƙi, inda ya zo ya ruguza daular da aka bawa Banu Isra'ila din, ya mamaye wannan yankin gaba ɗaya. Iskandar bai daɗe da bai tsawon rai ba, dan sanda ya mutu ma bai ma fi shekara 30 da wani abu ba. Ya mallaki kusan rabin duniya a wani lokacin, amma bai fi shekara 30 da wani abu ba sanda ya rasu shekara ta 323. Daga nan kuma sai ya kasance masarautarsa an katsatsala ta tsakanin kwamandojinsa. Ya zamanto Falastin a lokacin ta faɗa kasan Albatalima, mutane ne waɗanda suka mulki Masar da kuma nan yankin Sham ɗin har da Falastin. Daga baya kuma Sulukiyin, Sulusat kenan, suka zo suka mai gurbin su inda suka kore su, ya zamanto su suke mallake da yankin. Hakan suka ci gaba, wannan yankin ya ci gaba da kasancewa a hannunsu har zuwa shekara ta 64 kafin haihuwar Annabi Isa. A lokacin ne Rumawa suka zo. Ruma tura su ne Turawa a lokacin suna mulkar kusan dukkanin nahiyar Turai. A wannan lokacin ne suka mamaye yankin Falastin shekara ta 64 kafin haihuwar Annabi Isa. A wannan lokacin ne, a zamanin su ne kuma aka haifa Annabi Isa alaihi salam, wanda an san kissarsa, Allah ya aiko shi annabin ƙarshe ga Bani Isra'ila, inda ba suka kisa amsa mai su amsa da'awarsa. Hasali ma suka ma haɗa ma kai da Ruma, waɗanda Ruma a lokacin maguzawa ne, suka haɗa kai da su, suka ziga su kan cewa Annabi Isa yana ƙoƙarin ya shirya musu tawaye da bore, wanda daga baya Ruma suka yi ƙoƙarin suka cewa sun kashe shi, wanda su aƙidarsu suna gan cewa sun kashe shi, mu ko musulmai kuma muna da aƙidar cewa Allah ya ɗaga shi, ba su kashe shi ba, kuma zai bayyana a ƙarshen zamani. Haka nan Yahudawa sun ci gaba da bayan ɗauke Annabi Isa shekara ta 70 sun yi wani bore a ƙoƙarin su na sake dawo da mulkin su, sai dai kuma ba su yi nasara ba. Roma sun musu kisan kiyashi inda suka kashe su, sun kashe da yawa daga cikin su. Kuma a wannan lokacin ne suka ruguza haikalu Suleiman, ruguzau na biyu, ko in ce rusau na biyu. Kuma a wannan lokacin ne a Taura ta ɓace. Shekara ta 135 ma nan ma suka ma sake gwada wannan wani bore, sai dai ba su yi nasara ba, nan ma an gama da su, wanda tun daga wannan lokacin Yahuda suka ɓace daga tarihin Falastin. Shi yasa tun daga wannan lokacin har zuwa ƙarni nan na 18 ba sake jin ɗuriyar Yahuda a wannan yankin ba. Daga baya kuma wannan yanki kuma ya har zuwa shekara ta 636 miladiya, wanda ya daidai da shekara ta 15.
16, shekara ta 16 hijiriya, lokacin ya shiga hannun musulmai zamanin Sayyidina Umar, wanda shi ma kissarsa dogon kissa ce aka ya karɓi wannan yanki. Daga nan kuma wannan yanki ya ci gaba da kasancewa hannun musulmai. Daular Umayya, Abbasiyyin, zamanin Abbasiyyin suka yi rauni sosai, sai zamanto an yi wani kira, Turawan yamma a lokacin suka yi wani gangami wanda ake kiran shi da Al-Hurubus Salibiyya, Crusade kenan, wanda ya faru ne karni na ƙarshe ƙarshen karni na biyar, wanda a lokacin suka mamaye wannan yanki. Sun mamaye wannan yanki ne, ya aka suka mamaye shi, shi ma wani dogon tarihi ne a wannan lokacin. Suka mamaye shi bayan wajen shekaru 80 da wani abu, sai ya dawo hannun musulmai zamanin Salahuddin al-Ayyubi bayan an ta aiki sosai. Daga nan kuma bayan Salahuddin al-Ayyubi ya kwato shi, wannan yankin ya sake fita daga hannun musulmai a zamanin dan kanin Salahuddin, wanda shine Al-Kamil. Al-Kamil ya kusan bawa, ya kusa ya sake bawa Salibiyin, wanda su ne kiristocin gabashin wannan yammacin Turai ke da, ya sake ba su wannan yankin a kyauta. Sannan kuma daga baya wani sarki da ake kiran shi da An-Nasir, wanda shi kuma dan kanin Alkamil ɗin ne, shine kuma ya sake kwato shi. Daga nan kuma sai shi ma An-Nasir ɗin ya zo ya sake ba da shi kyauta saboda wasu dalilai na siyasa. Daga nan kuma sai wannan As-Salih Ayyub ya sake dawo da wannan yanki shekara ta 642. Tun daga shekara ta 642 wannan yankin bai sake fita daga hannun musulmai ba sai a karni na kusan wajen 19. Daga baya a karni na 18, a lokacin ƙarshe-ƙarshen daular Uthmaniyya ta yi rauni a lokacin sosai, aka samu bayyanar wani mutumi da ake kira shi da Muhammad Ali. Muhammad Ali ya zo ne lokacin da bayan an kori Faransa ƙarƙashin Napoleon Bonaparte daga Masar, sai zamanto shi ne ya zama gwamnan Masar. To da ya zama gwamnan Masar a lokacin, sai zamanto kuma ya mamaye yankin Sham, ya zamanto ma kamar ma yana macin gashin kansa ne ma, yana ƙoƙari ma ya ga cewa ya ma yaƙi, ya ma karya daular Usmaniya. To a lokacin sa ne ya zamanto ya ba Yahuda dama a karan farko a tarihi. Rabonsa da ƙasar shekara kusa wajen 3000 da wani abu, amma shi ne kusan ya fara dawo da su, inda a lokacin ya ba su wurare da dama, ya ba su fila, ya ba su wuraren noma, sannan kuma ya kuma ba su dama su ma gina wuraren bauta. Har ma ya kasance a lokacin ma an samu tattaunawa tsakanin Yahudawa da kuma waɗanda ba da a junan su kan cewa me ya kamata mu yi ne yanzu, mu gina gidaje ne mutanen mu su zo su zauna, ko mu gina wuraren bauta. Haka nan a wurin da suka fara kuma kafa banki, wanda in ka ba mutum banki, idan ka ce mutum ya zo ya kafa banki a wannan wurin, kusan kamar ka ce tattalin arzikin wurin yana hannunsa ne. Ya yi shekara 10, wannan shekara 10 da Sham ta tana hannunsa a lokacin da ya kasance ya fara dasa harsashin kafuwar ƙasar Isra'ila. Daga baya aka zo aka kore shi, yankin ya da hannun Uthmaniyyin, amma kuma su iya ruguza abin da shi Muhammad Ali din ya ma iya ya riga ya kafa ba, domin bai dawo yankin, domin yankin bai dawo hannunsu ba ne ba ta ƙarfin su a karan kansu ba, ya dawo ne da haɗa kai da suka yi da Ingila. Daga baya karni na 18 wani mutum ya bayyana da ake kira shi da Herzl, Theodor Herzl, wanda shine ya zo ya kafa ƙungiyar Sohiyoniya, ya kuma kafa ta ne a ƙoƙarin ya ga cewa an samu da Yahudawa ƙasa. Hakan ta faru ne saboda a lokacin ana guguwar alƙaumiya, nationalist, a lokacin kusan tana kaɗawa, kowace al'umma tana ɗaukar ƙasar da ake take ciki da ma muhimmanci da kuma daraja. To sai ga cewa su Yahuda al'umma ce a tsatsinki, amma ko ba su da kuma wata ƙasa. To sai shiga kuma ƙoƙari ya ga cewa an haɗa su amma a nan wuri ɗaya. An shiga tattauna akan wace ƙasa ce ya kamata a je. Akwai ƙasashe da dama da aka bayar, ƙarshe sai aka tsaya akan daula, akan Palestine. Ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya gamsar da shugabannin duniya na wancan lokacin, sai dai kuma bai samu wani sakamako ba, domin ita Palestine kusan wanda kaga ya zo ya kafa daula a Palestine, to kuma sai da manyan biranen duniya sannan suka yi, ko kuma akalla ya samu goyon baya ɗaya daga cikin manyan biranen duniya ko kuma waɗanda suke mulkar duniya. Daga baya haka dai ya zo wajen Abdulhamid, ɗaya daga cikin sarkin ƙarshe na daular Usmaniya mai cikakken iko da aka yi, ya nemi cewa ya bashi hayar wannan wurin bisa wasu wani abu da zai bayar, wanda abu ne kusan mai gwabi, ya mai taya mai gwabi. Abdulhamid bai yadda ba. Herzl ya mutu 1904. Daga nan kuma yaƙin duniya na biyu na ɗaya a lokacin ya zo ya balle, wanda a ƙarshe aka ci daular Usmaniya da yaƙi, Ingila ta ci ta da nasara. Sai zamanto a lokacin an zo an karkasa ƙasashen Larabawa a wata yarjejeniya da ake kiranta da Sykes-Picot 1917. A daidai lokacin daman kafin lokacin kusan ya haɗa kai da Larabawan nan yankin Hijaz waɗanda suke ƙarƙashin jagorancin Sharif Hussein. Sharif Hussein shine kakan sarakunan Jordan na yau.
Ya haɗa kai da su, Ingila ta haɗa kai da su akan cewa idan suka taimake ta wajen yakar daular Usmaniya, za a bashi, za a kafa mai khilafa ta Laraba wanda zai kasance shine Balaraban da zai jagoranci wannan khilafar. Ya yadda ya haɗa kai da su, da aka ci nasara ƙarshe kuma sai aka jefar da shi, aka kuma tsitsinka wannan yankin tsakanin Faransa da kuma Ingila. Bayan nan kuma 1919 aka yarjejeniyar Faisal Weizmann. Faisal Weizmann kusan ita ce yarjejeniya ta farko tsakanin Larabawa da kuma ƙarƙashin jagorancin Faisal, wanda ɗa daga Sharif Al-Hussein, kuma shine kuma sarkin farko a sarki ɗaya daga cikin sarakunan Iraki, shine sarkin farko na Iraki, kuma ya sarauta a nan Syria. Shi ma wani tarihi ne wanda a wannan yarjejeniyar a lokacin ne kusan suka fara ikirarin cewa Yahuda suna da haƙƙi wajen samun ƙasa a nan wurin. Ana tsaka da yaƙin duniya, Ingila ta yi wa Turawa, ta yi wa Yahudawa alkawarin kafa musu ƙasa. Ƙarshe bayan an ci Falastin da yaƙi a Disamba 1917, sai kasance Ingila ta shiga ƙoƙarin ta ga cewa ta kafa duk wasu turaku wanda daular Yahuda za ta iya kafuwa. Ya zamanto an ba su damammaki, an ba su damar su hijira, wanda da an taƙaice wannan hijirar, sannan kuma ya zamanto an ba su filaye, an ba su gonaki, sannan kuma an ba su kuma dama kuma su assasa kamar irin rundunar tsaro, ana ba su makamai kyauta da kuma yi musu training. A daidai lokacin da su kuma Falastina kuma Larabawa 'yan yankin ana danne su, sannan kuma ana kuma ƙoƙarin a ga cewa duk wani wanda ake ganin cewa zai iya zama shugaba, ana ƙoƙarin a ga cewa an tarwatsa wannan shugabancin nasa. Kuma duk wani makami ko mun kankanta sa ƙoƙari ake a ga cewa an hana mutum ya riƙe wannan makamin. Idan aka kawo mutum da bullet, empty bullet, to kuma za a iya rusa gidansa, shi ma kuma a kama shi a kuma rata shi. To hakan aka yi ta tafiya, Yahuda kullum suna ƙara ƙarfi, ga dukiya, ga kuma ƙarfi na siyasa, ga ƙarfi na soja a tare da su. Su kuma Laraba Falastina ko su kuma kullum ana murmushe su, ana kuma danne su. Sai ta ƙoƙarin su ga cewa sun yi kamar irin tirjiya. Akwai Thawratul Buraq da aka yi 1925, sannan kuma da kuma boran da wannan ya jagoranta, Izzuddin al-Qassam, a 1935 aka kashe shi. Daga baya kuma sai wani babban bore da aka yi a ƙasar Palestine a lokacin daga 1936 zuwa 1939, sai dai kuma abin bai kai ga wani nasara ba, sakamakon a lokacin ba wata ƙasa da take tare da su. Daga baya dai 1944 aka fitar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da wani kamar irin wani ƙudiri na raba ƙasar gida biyu, kaso 44 yana na Falastinawa ne, kaso kuma 50 da kusan wajen da kusan wajen shida na kuma wannan ne dama na su Yahuda ɗin ne, wanda a lokacin kusan kaso 90 na mutanen ƙasar su Falastina ne, kaso 90, amma kuma aka zo aka yi irin wannan raba. Daga baya 1948, bayan Ingila an gama yaƙin duniya na biyu, abubuwa da yawa sun faru tsakanin wannan lokacin, amma na tsallake. Sai zamanto a lokacin Ingila sai ta zo za ta janye sakamakon Amerika ta matsa mata, saboda Amerika a bayan yaƙin duniya na biyu da Amerika da USSR a lokacin sun shiga ƙoƙarin mai gurbin sababbin masu juyin mulki, masu mulkin mallaka na wannan lokacin. Sun shiga mai gurbin tsofaffin masu mulkin mallaka, inda suka shiga matsa Faransa da kuma Ingila wajen kan janyewa daga inda suke so kuma mai gurbin su nasu mulkin mallaka, amma ko ba kai tsaye ba, wanda kusan har yanzu a haka ake. Hakan ta kai aka shiga yaƙin 1948, ƙasashen Laraba a lokacin bisa tilasta talakawansu a lokacin suka shigo, sai dai kuma yaƙin kuma bai yi da kyau ba, domin kusan yaƙin sai zamanto ma su waɗannan sojojin Laraba ɗin da suka shigo sai zamanto kuma kawai kamar sun shigo ne masu mata Yahudawa aiki, sai zamanto kuma kawai ba dan su ɗin ma ba, da watakila ma Falasɗina ma sai masu ma kuma yin abun kirki. Ina ga wanda yake son ya ga wannan, idan ya koma hirar da aka yi da Ahmad Yasin wanda ya kafa ƙungiyar Hamas, zai ga wannan. 19 bayan yaƙin 48 sai zamanto kuma an samu wani sauyi sosai, ko kuma in ce yaƙin 48 sai zamanto a ƙarshe ya kai ga cewa kaso 70 da kusan wajen takwas yana hannun Yahudawa, kaso 20 da wani abu shine yake hannun Falastinawa, shi ma kuma ba hannun Falastinawa yake kai tsaye ba. Ga yankin Diffal Garbiya wanda ya rage shine yana hannun Jordan, yankin Gaza kuma yana kuma hannun Masar. Daga nan kuma sai ariyar wannan yankin ya shiga kuma wani kamar irin jerin gwano na juyin mulki da aka dinga yi a wannan lokacin, inda sojoji yaran Amerika suka dinga mai yaran Ingila. A Masar aka yi juyin mulkin 1952, a Suriya aka yi juyin mulki 1949, a Iraki 1950s, haka haka dai nan wannan ƙasashen. Ya zama to an samu wasu sabbin gwamnatoci waɗanda dukkaninsu sun gina halaccin kafa gwamnatocinsu ne da cewa sun zo ne domin su kwato Falastin, saboda gwamnatocin baya sun kasa, mu za mu iya. Amma kuma ba su iya din ba, sai zamanto a madadin su yi din sai zamanto sun shiga ma yakar masu ƙoƙarin su ga cewa sun kwato Falastin din. 1966, 1967 aka wani yaki na kwana 6 tsakanin wanda Isra'ila a lokacin ta zo ta mamaye abin da ya rage na Falastin da kuma mamaye yankin Sina, wanda shine wanda kusan ya ninninka ma abin da da yake hannunta. Hakan ta kuma mamaye yankin Jolan.
Wanda yake nan Syria. Daga nan kuma haka dai ana wannan lokacin Jamal Abdul Nasir, wanda shine kusan wanda yake kamar irin madugun Larabawa na wancan lokacin, 1970 ya rasu. Anwar Sadat ya zo a bayansa. Anwar Sadat da ya zo, to kuma sai wani yaƙi na dai motsa tattaunawa da shi da Isra'ila 1973. Daga baya kuma ya zo ya sulhu da Isra'ila 1979, yarjejeniyar da ake kiranta da yarjejeniyar Camp David. Su Falastinawa a wannan lokacin tun wajen 1956 sun kafa ƙungiyar Fatah, wacce ita ce kusan ƙungiyar tirjiya ta farko a wannan lokacin, na wanda Yasir Arafat ya kafa ta. 1976 kuma sai ya zamanto an haɗa su ƙarƙashin wata kamar lema guda ɗaya wanda ake kiranta da Munazamatu Tahrir, su ne a yau ake kiransu da PLO. To daga nan kuma ita wannan ƙungiyar ba ruwanta da addini, kusan duk gwagwarmaya da take tana gwagwarmaya ne da sunan kawai kamar irin kishin ƙasa da kuma a kuma mahanga ta secularism. Bayan sulhun Camp David 79, sai zamanto Masar ta fita daga abin, ta fita daga fada da Isra'ila, sai zamanto an bar Falastina su kaɗai. 1986 sai aka intifada, wani bore ne na farko da wani bore ne da 'yan ƙasar su kai a lokacin akan Isra'ila. A daidai wannan lokacin ne aka kafa ƙungiyar Hamas a wannan lokacin. Sai kuma 1993 Yasir Arafat ya kulla yarjejeniyar Oslo tsakaninsa da su Yahudawan gwamnatin Isra'ila, wanda a wannan yarjejeniyar sai zamanto ya mai da kansa kamar irin, za a iya cewa kamar irin wani karen farautar su Yahuda din. Suka amince cewa za su kafa mai wata irin gwamnati, wanda ita amfanin gwamnati shine kawai zai dinga gudanar da lamarin Falastinawa su kaɗai, ma'ana su ya hutar da su, domin a da duk wani harkar abin da ya shafi irin harkar kula da Falastinawa din dole su ne za su. To amma yanzu an samu wani wanda zai zo zai mai gurbin su, zai mai gurbi kuma sannan kuma zai kuma hutar da su, sannan kuma zai kuma yaki Falastinawa din da su. Daga baya kuma 2000 aka zo aka yi intifada ta biyu, wanda a intifada ta biyu ɗin nan ne har zuwa wajen 2005 aka iya samu 'yan Hamas a lokacin suka iya samu suka kwato yankin Gaza, wanda a 2004 Yasir Arafat ya rasu, ko kuma in ce aka kashe shi kamar yadda ake faɗa. Ahmad Yasin shi ma a nan lokacin ya rasu, shine wanda ya kafa ƙungiyar Hamas. Abdulaziz Rantisi shi ma a nan lokacin ya rasu 2004. 2005 aka kwato Gaza. 2006 aka yi wani zaɓe a nan yankin, Hamas ta zo ta mamaye wannan yanki gaba ɗaya, ya zama to ta ci zaɓen wannan yanki. Hakan ta sa ƙasashen duniya a lokacin, ƙasashen Larabawa, musamman ƙasar Masar da kuma sauran ƙasashen Turai, su suka ce ba su yarda da wannan zaɓen ba. Ƙarshe aka samu su takunkumi. Daga nan kuma yankin ya shiga kuma yaƙe-yaƙe har wajen yaƙuna kusan wajen guda biyar ko shida. Yaƙin farko shine Yawmul Furqan, 2008 zuwa 2009. Sai kuma yaƙi na biyu shine Hijaratu Sijjin, 2012, wanda shi 'yan kwanaki ne aka yi. Kuma wannan yaƙin kusan ya ba kuma kowane ma yaƙi dama dama, saboda a lokacin Masar ta shiga hannun 'yan ƙasar, ba ta hannun karen farautar su Isra'ila da kuma Tura. Daga baya aka zo aka yi Al'asful Ma'kul, wanda shine aka yi shi 2014, wanda a wannan lokacin ne kusan 'yan tirjiya suka iya fara kai hare-hare hannun yankin Tel Aviv a karo na farko. Sai kuma Saiful Quds, wanda aka yi shi a 2021. Sai kuma wani Tha'rul Ahrar, shi wannan ɗan ƙaramin yaƙi ne a May 2023. Sai kuma Tufanul Aqsa, wanda shine har yanzu ake kansa da tun daga 7 Oktoba har zuwa yau. Lokaci bai zai babu dama ba, abin yana da faɗi, amma ga wanda yake neman ƙarin bayani zai iya neman, akwai littafin Khulasatu Qissatu Filistin na Muhammad Ilhami, da Larabci ne, ɗan ƙarami ne kuma ya takaita abubuwa da dama, wanda yake so zai iya koma cikinsa. Kuma daɗin abin ma shine ma amma fassara shi ma da Turanci, wanda yake neman, wanda baya jin Larabci zai iya karanta na Turancin, a ciki zai ga bayanai da dama wanda za su ƙara fito da abin sosai fiye da yadda muka ɗan yi ƙoƙari mu ɗan haska. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
To.
Shekara 6,000 kasa da taƙaice ta minti 40. Shekara 6,025 a minti 40. Mu yi talkisin shekara 6,000 ne da wannan
To, Allah ya saka wa Malam Abdulrahman da alkhairi bisa wannan sardi da imana. Tun na rubutu ne na ƙarshe gajiya ne na ajiye, na dawo kallonsa kawai yana zuba wannan bayani na tarihi. Sai idan an tsinci zancensa na farko zuwa na ƙarshe, bayani ne wanda ya ƙunshi aƙalla shekara 6,000. Kuma ya zauna cikin minti 40 mana samari ɗinsa kuma ya gabatar mana da shi. To babu shakka Allah subhanahu ta'ala ya zuba baiwarsa ga wannan babban matashi, duk Da dai ko da ke tsohon ango ne ashe. Allah ya saka masa da alkhairi. Daga cikin gaɓoɓi mafi mahimmanci da na iya riƙewa a jawabansa shine bayani na asalin zuwan Yahudawa wannan yankin. Cewa yana ɗaya daga cikin mafi girman rigingimin da ake yi kan cewa su 'yan kamar zauna ne, amma su kuma suna da cewa su ne 'yan asalin wajen. Amma cikin jawaban malam ya gabatar mana da hatta shekarar da wanda suke jingina kansa zuwa gare su Annabi Yaqub, cewa ga shekarar ma da shi aka haife shi, ga shekarar da ya je wajen, wanda sai bayan shekara sama da 2000 da kafo wannan yankin da kasantuwar Laraba a wannan yankin sannan aka haife shi. To kaga ba zai taɓa yiwa a ce bayan shekara 2000 mutane suna zaune a gari a ƙasa, a haifu mahaifinka, sannan kuma daga baya ka zo kai da'awa cewa wannan waje naka ba ne ba. Ina ga mai hankali ba zai taɓa yiwa ya faɗi haka ba. So wannan babu shakka jawabai ne, makala ce cikakkiya wanda ba ya gabatar, sai dai da yake abu ne na social media, ɗaliban ilimi za su iya zauna su yi nazari dangane da abin da ya gabatar. Allah ya saka masa da alkhairi. Ana cikin jawabai akwai manyan baƙi da suka shigo. Akwai ɗan uwa Sheikh Malam Abdulrazzaq Uba Musa, sakatare ko in ce mataimakin sakatare na Lajnatu Du'atu Sunna. Haka nan akwai babban shehinmu Fadilatul Dr. Ali Yunus, limamin wannan masallaci, shi ma ya iso, Allah ya saka da alkhairi. Haka nan akwai Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, wanda shi ma ya iso wannan waje. Sannan wannan waje dai a yi haƙuri, ya ƙunshi hatta mawaka waɗanda su ma suke ba da gudunmawa wajen kare wannan addini namu. Akwai Alhaji Malam Ahmad Muhammad a Tudun Kaya, wanda kuma shine shatiman Ƙaraye, sannan kuma ciyaman na Ƙaraye Local Government, kuma sannan Hassan na wannan al'umma wajen ba da kariya ga addinin Allah da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna gayyatar kuma ciyaman Alhaji Ahmad Muhammad Tudun Kaya domin shi ma ya ba mu gudunmawa wajen baitukan da iyo guzurinsu a wannan munasaba. Wanda tafaddal mashkura wa ma'jura. Kaga gashi dai ciyaman ne fa, ko ba ciyaman ne, amma kuma da su da ake gwagwarmaya wajen ba da kariya ga addini na Allah subhanahu wa ta'ala. So da haka ina ga
Yare insha Allah.
bari da miƙa abin magana gare shi ko?
Eh. Ya bata?
Akwai na media. Akwai na media. Akwai na media.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، وصلى الله على ما لا نبي بعده محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Sai waƙar sai kuma a taimaka harshe, kuma na so a ce na yi waƙar da an faranci ne wannan abin da ake a kira a kai. To amma sai duba na ba samu saƙon sai gaskiyar magana da kuma yake guda ruwa a kan faransi na da kuma yi da ake musu kuma su da guda Allah ya kai.
Amin.
An shi waƙar za a yi shi ne wurin kare addinin Allah ba za a yi bani ba. Ina fata tun da matasa ga su ga kuma magada annabawa na gani ba a ba abun nan ba. Yunƙurin kare addinin Allah ba za a yi ba ni ba.
Yunƙurin kare addinin Allah ba za a yi ba ni ba.
Yunƙurin kare addinin Allah ba za a yi ba ni ba.
Yunƙurin kare addinin Allah ba za a yi ba ni ba.
Da farko an kira Allah sarki gwani ba na wasa ba. Ya yi wa mutane da aljannu ruwan yau da mu wasa ba. Ya tsara da dokokin sa halar da haram ba za a yi sabuwa. Kuma ya so da shirin sunna wallahi ba za a ya ga daidai ba.
Yunƙurin kare addinin Allah ba za a yi ba ni ba.
Shi ya mutan duniya ni'ima ba a Yi da dan masu sabuwa da ita ne za mu girka abinci, ba za mu zauna hakan nan ba. Wajen ƙirar ƙarfe da wuta a ke ba da kwanci ba, da daddare sai ka haska gidan ka, ba za ka mutu da ganin nan ba.
Yunkurin kare addinin Allah ba za a yi bani ba.
Kuma yan kabilu ya yi yare iri-iri ba iri da yawa ba, ya bala rabon maka ko na Madina ba za su yara iri ɗaya ba. Wani rubon Lagos da abin kusa ba ba za su yi kala ɗaya ba. Ni ɗan Kano in ina Hausa ba zai yi daidai da Sokoto ba, za su gane abin da na ci amma ba za su ji daidai ba.
Yunkurin kare addinin Allah ba za a yi bani ba.
Kuma yin kabilin ya ba mu abinci iri-iri ba iri ɗaya ba, a za maka daddawa a miya wani shi ba za a yi ci wannan ba, wasu ko buhu-buhu suke na fara nan ba za a ci wannan ba, wasu ko abincin su sai kwaɗo wai ba za a ci zabo ba.
Yunkurin kare addinin Allah ba za a yi bani ba.
Kai ka duba ƙwayar ido ka gani ta ya ba za ka yi tunani ba, aka yi maka baki da haƙora da yawa wani kan wani ba, ka tauna nama ka tauna ƙari har ko da ko bai rage ma ba, da wawulo aka yi hokari na san ba za ka ci kaza ba.
Yunkurin kare addinin Allah ba za a yi bani ba.
Ya ruwa tsirrai su fito miliyan ba za su yi kala ɗaya ba, wasu tsirran dabbobi su tumo ba za a mutu wannan ba, wani ganyen bishiyar ɗaci wani bauri ba na wasa ba, wani ganyen ingaci wallahi ba za ka kwana a ran nan ba.
Yunkurin kare addinin Allah ba za a yi bani ba.
Yunƙurin kar addinin Allah ba za a yi bari ba.
Yunkurin kare addinin Allah ba za a yi bani ba.
Kai ka duba wani da Allah ya ma ni ba zan ki tunawa ba, da kayan aski a kan ma da fito ba za a ta ki tuhu ba, da za a duba can ƙarshen gashin ba za a ga komai ba, aka kukkugo ma da gashin kai ba, ka san da aka yi ma ba.
Yunkurin kare addinin Allah ba za a yi bani ba.
A yanki kokoto na jaki ko doki ba za ya fito ba, ka duba farcen mutum in ya yanke ba za ya ji ba, da za a yanko nan ƙarshen ƙumbar ba za a aka komai ba, aka kukkugo ma da farcen kai ba, ka san da aka yi ma ba.
Yunkurin kare addinin Allah ba za a yi bani ba.
Ina kuke yan wurin sunna ni ban ji kamar mazaji ba. Sunna ni ban ji sajin mazaji ba. Ina kuke yan wurin Ja'far ni ban ji kamar mazaji ba. Na san ba za a kula ga mai ba.
Yunkurin kare addinin Allah ba za a yi bani ba.
‘Yan Najeriya mu ba addinin Allah ya gyara ƙasa ta.
‘Yan Najeriya ku ba addinin Allah ya gyara ƙasata.
Mana fara da sauran Allah ne ba za mu saba ba. Shi ne ya yi ƙasa da sama bakwai bai sanya girka ba. Ya yi musu kwalliya tun da har yau ba su canza launi ba. Da daraja wata da taurari ba su canza tsari ba. Lillahi wahidil qahhar bai hikima na tsara ƙasa ta.
‘Yan Najeriya ku ba addinin Allah ya gyara ƙasata.
Ina matasa na Islama ne ba in ji kuna ta tashi ba. Ina makofin su musu abunan ko ba za a samu ba. Ina makofin ko ba za a samu ba. Ina makofin su musu abunan ko ba za a samu ba. Ɗan yawo da imani tantan bai san kasara ba. An doke shi an zo marusa bai canza hanya ba. Ina makofin da wannan gungungu ba za a samu ba. Ina makofin su bilan nan gungungu ba za a samu ba. Ga ƙarfi da imani tantan bai canza sada ba. An doke shi an zo marfilan bai canza hanya ba. Ina makofin da wannan gungungu ba za a samu ba. Ina makofin filin mai hanga ko ba za a samu ba. Shi ne sayin shuwara ko ba ku san da wannan ba. Ko mutuwa kuke tsoro ne ban gane wannan ba. Yawan mutuwa kuke tsoro wallahi ba za a fata ba. Ta ɗauke iyaye kakanni ba su gyara bita ba. To dole ne na Abuja ko bai hana ta ɗauka ba. Duk wani jankuna da kake wallahi ba
Idan ajalin ka ya zo ko ba ka za ka je makabarta.
‘Yan Najeriya kuma addinin Allah ya gyara ƙasata.
Idan gare mutum shari'ar Allah ba za ta kare ba, mai shari'a ya ɗauko Qur'ani ya aje abin duba wa annan nafsa bin nafsi, ba ka san tafsir na ayar ba, hukunci za a yanke ma kai ma nan gaban makabarta.
‘Yan Najeriya kuma addinin Allah ya gyara ƙasata.
Kowa za ta ganganci ka cire hannun, kowa za ta ganganci ka cire idanun amininka, mai shari'a ya ɗauko Qur'ani ya aje abin duba ya ce wal aina bil aini, ba ka san tafsir na ayar ba, idan ka yi ta ka a idon ka a nan nan za ka sai ka fahimta.
‘Yan Najeriya kuma addinin Allah ya gyara ƙasata.
Wai ko wasa na ganganci ka cire hancin amininka, to za mu haɗa ta ƙare idan babu wajen amininka. Mai shari'a ya ɗauko Qur'ani ya aje abin duba ya ce wal anfu bil anfi, ba ka san tafsir na ayar ba, idan aka yi hancin ka a nan nan za ka sai ka fahimta.
‘Yan Najeriya kuma addinin Allah ya gyara ƙasata.
Wani ko wasa na ganganci ka cire kunnen amininka, to ta faru ta ƙare idan babu duk amininka. Mai shari'a ya ɗauko Qur'ani ya aje abin duba ya ce wal kunna bil kunni, ba ka san tafsirin ayar ba, idan aka ba da kunnen ka da binci za ka sai ka fahimta.
‘Yan Najeriya kuma addinin Allah ya gyara ƙasata.
Ina matasa na kan ni ban mutu.
Sai a yi ta Palestine ko?
An zubar da jinin Falasɗinu, Allah wadaran Yahudawa.
Da jinin Falasɗinu, Allah wadaran Yahudawa.
An zubar da jinin Falasɗinu, Allah wadaran Yahudawa.
Zubar da jinin Falasɗinu, Allah wadaran Yahudawa.
An zubar da jinin Falasɗinu, Allah wadaran Yahudawa.
Zubar da jinin Falasɗinu, Allah wadaran Yahudawa.
Da farko zan kira Allah da salami gurin Rasulullah, wane ne zan iya Allah ka karya dukan Yahudawa.
Zubar da jinin Falasɗinu, Allah wadaran Yahudawa.
To jama'a, abin da bashi muna roƙon alfarman manyan malamai idan za a yi wannan kafin kwana 3 a sakari domin karɓo ƙoƙari na akan abin da yake a sai a yi.
Insha Allah, Allah ya saka.
Kuma a su matasa, ‘yan yara, amma da shan buya da zuwa sai ba dan Allah duk da suna sunna su zama ba babu ila da ya samu masa cikin irin matasa ya shekara 45 50 a ce dokta Farfesa dan Allah da ya raba Allah ta kai Allah ta yi ku da hannunku yadda ku yi to Allah ya ku Allah ta ala ba ku a cikin to Da ya ta ga wani bai bai Akwai mu da imani iya wani bai bai in ga mutum ya isa riga da na warware ne Allah ya kora rahama Allah ko a ya kusa so guda ɗin gaba guda biyu ce in da cikin da ka gama sai ga in ba mu ko da kudiya.
Amin. Amin wa iya.
Allah ya saka da kai. Allah ya saka da kai. Alhaji Ahmad Muhammad Tudun Kaya, Allah ya saka da alkhairi bisa waɗannan gwalagwalan baituka da aka yi, Allah ya sa a mizani da kyawun ayyuka. So ganin lokaci kusan yana nema ya cin mana, zan tafi a gurguje zuwa ga Fadilatu Sheikh Injiniya Bashir domin ya ba mu guzurin abin da yake ɗauke da shi dangane da wannan maudu'i mai muhimmanci gaske. Na? To, masha Allah, Fadilatu Sheikh Bashir Adamu Aliyu. An fi sanin Injiniya Bashir da Rayi.
Wannan ya ko? Ok, biyu ne?
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan yabo da godiya ga Allah da sashi sallama ga Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam, wannan muhadara ko tattaunawa da aka ce za a yi ta goron sallah. Goron sallah ana yin sa ne akan farin ciki da murna da godiya ga Allah akan ni'imar da yawa musulmi ta ibada da ganin wa'annan kwanaki masu albarka. Muna fata Allah ya karɓa mana. Allah ya ce wal tukmilu iddata wa tukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Amma hakikatan wannan mawdu'in da muke magana mawdu'i ne na kuka da takaici da jin haushi, sai dai alhamdulillahi ala kulli hal. Allah ya wa ɗana ƙanina albarka Abdurrahman, alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Sun riga sun mana ritaya, ibada zai ne haƙuri. Alhamdulillah, haka ake fata, haka muke fata Allah ya taimake mu. In ba so samu ne a ƙyale shi ya gudu ya sukwane duk abin da zai yi. To amma yanayin tattauna irin wannan ana so a ji ɗan kalmomi ɗaya biyu daga waɗanda ba ma'ana matasa wanda suke da jini a jika ba. Shine kawai abin da zan yi ƙoƙari. Idan haka, saboda kan mu tsawaita zuwa lokacin kuma takaitacce ne, zan yi shimfiɗa. Bayan nan sai na ɗan yi magana akan wato matakan da aka shiga na takaicin da tashin hankalin hawa-hawa, sai kuma magana akan waiwayen tarihin inda aka taho da inda ake yau, sai kuma ɗauki darussa da izina da ya kamata mu ɗauka. Allah ya mana albarka cikin lokacin da aka bamu minti 40. A karan farko dai ba tare na tsawaita ba, zan ba da shawara matasa, tun da dai ana da waya ana binciken social media, in na faɗa abu kawai kaɗan yi wannan indicating, kaɗan rubuta a wani wuri ka je ka bincika, ba lokacin da shiga faɗin bayani. Amma dai kai tsaye kana buƙatar ka bambance Yahudanci da kuma abin da ke Zionism. Wato wannan abin da ake ce masa wato haraka ta zalunci da danniya da kisan mummuke ga duk wanda bai miƙa wuya ya sallama ga wannan aƙidar ta abin da aka kafa Isra'ila a kanta ba, shi ake masa Zionism. Don baka bambance shi ba da ita asalin Yahudanci, to ka samu matsala. Shi yasa za a ga a yanzu America waɗanda suke fitowa su yi protest, a ɗaure su, a rufe su, a kama su, za ga Jews against Israel, Jews against Zionism, Jews against genocide. Za a gansu sun fito sun ce wasu ma daga cikinsu iyayensu an ƙona su, an kashe su a Germany, wanda da sunansu ne ake maganan cewa antisemitism da sauransu, amma suna cewa ba ma tare da wannan. Shi yasa Allah subhanahu wataala cikin adalci irin na Alƙur'ani da yayi magana akan abubuwan da suke da illolinsu, bayan an faɗi duk girman su, sai Allah ce laisu sawa'a, laisu sawa'a. Da haka mu kiyaye wannan, mu dora akan wannan, ba za mu faɗaɗa ba. Da haka Zionism shine yake gudanar da abin da ke faruwa, ba Judaism ba. Ifa aqidar Yahudawa masu sa hula irin wannan masu ta ƙeya din, in ba wannan in iskan wanda su kuma ɓangare na biyu kenan irin su Smotrich, wanda su kuma za su ce maka da sunan Yahudanci suke, amma magana ta gaskiya atheist ne, ba su yadda da addini ba. Amma tunda sun samu wani abu da za su makale wa su samu biyan buƙatar su, to sai suke cewa su Yahudanci ne, Yahudanci wannan. Amma aqidar Yahudawa har yanzu ga ana hira da manya-manyan Yahudawa cewa haramun ne kafa daular Isra'ila, domin sun gamsu cewa kafa daular Isra'ila shine ƙarshen su. Kamar yadda ni da kai muka imani cewa ma'arakan nihaiya a nan gurin za a yi ta, yana nan a rubuta a littafansu kuma sun san haka. Saboda haka ba sa goyon baya, suna faɗa da wannan aƙida cewa a kafa daular Isra'ila. Da haka dai laisu sawa'a. In muna magana a wannan wuri za mu ce Yahudawa domin su ne majority kuma abin da suke kai kenan, amma mu gane cewa ba Yahudawa matsayin addini ba, ba Yahudawa matsayin jini ko launin fata ba. Ana maganan aƙidar wannan ta Zionism, wadda babban abin da aka gina ta a kanta shine al-istimar wal unsuriya wat tathhir al-irqi. Abubuwa ne guda uku. Al-istimar shine abin da ya faru a ƙasashen mu, ma'ana abin da ake ce ma mulkin mallaka. To amma mulkin mallakan da ya fi kowanne muni, domin duk ɗan mulkin mallaka yana zuwa ne ya kwashi arzikin ƙasarka ya tafiyarsa, yana jin cewa shi ɗan cirani ne. Amma su waɗannan a'a, sun zo ne ba fita. Shi yasa nasu kawai maganinsa shine at-tathhirul irqi, ma'ana sai an ga bayan duk wani wanda ke gurin, domin sun zo su zauna kowa ya bar gurin. Sannan kuma an gina shi akan al'unsuriya, shine abin da kusan zaka cewa wanda aka yi shi a South Africa in its worst form, apartheid.
To apartheid da ake a South Africa, wanda aka duniya ta haɗu ta yaƙe shi, wariyar launin fata, to shi ake yin sa kuma in kana da kashi 1 a South Africa, kana da kashi 10 sa a Isra'ila, kuma za mu zo mu ji wasu abubuwa daga ciki. To wannan abin jigo na biyu kenan. Sai jigo na uku wanda ya fi kowanne muhimmanci, wanda akan suke ginawa, shine wata wato shi'ar, wani motto, wani wani wato take da suke tallata kadiyar da shi, wanda a ƙarƙashin sa duk ake abin da ake yi, shine suna cewa wato ardun bila sha'ab li sha'abin bila ard, ardun bila sha'ab li sha'abin bila ard. Ƙasa ce da ba kowa, filin Allah ne, ga wasu kuma bayan Allah miskinai ba su da ƙasa, da haka a kawo su su zauna a gurin. Saboda ita Isra'ila a gurin su a yankin Palestine gaba ɗayansa da aka yi magana nan da tarihinsa gaba ɗayansa fa, ba wai iya inda suke ciki ba, ba iya inda ake ce Palestine a yau ba, dukkanin har da Syria, har da Lebanon, har da ɓangaren Saudi Arabia, har da ɓangaren Egypt, gaba ɗaya wannan ƙasar tasu ce. Duk wanda ke nan wurin kawai babu shi ne. Shi ya sanya kuka ji mutane suke ta mamaki wai Trump ya ce zai sai wani wuri a Gaza. Ai ba wai Trump ne fara wannan magana ba, har yau ɗin nan a Manhattan da wasu yankuna na America ana cinikin wannan, za a ce maka talla ake a talabijin da kuma musamman da dark web, cewa wa yake sanya mallaki estate a Palestine, a je a yi ciniki. Akwai documentary da aka yi, insha Allah za mu share da saboda social media ne, za ku gani. Wani wanda yake da aƙidar faɗa da wannan bayahude ne, ya nemi cewa shi ma na so jin sa, ya je ya yi cinikin, aka sa hannu, aka yi komai, aka saida masa, amma da ba so yake documentin kawai. Da ƙarshe sa gane aka koro shi da duka da faɗa. A shahid dai, wannan abubuwan guda uku sai ka fahimce su da kyau, sannan za ka iya fahimtar me yake faruwa a wannan wuri din da kuma abin da ya sa komai ya halatta. Abin da ake a yanzu shine an kai gaba ta ƙarshe, an riga an nike Gaza, yanzu ba sauran gini misali to a large extent. Shi yasa in kana jin hirar da aka yi last week da wanda daga cikin what they call it, trauma nurses, ya yi je Gaza March 2024, sai ya sake komawa kwanan nan, ya sake zuwa ya ba da aji ɗan America. Ya ce shi babban abin da yake ɗaure masa kai bai gane ba, amma in ka kalla kana sauran za ka gane me yake faruwa. Ya ce shine da in aka ya da bom misali a nan, wal iyazu billah, misali Allah ya tsare, to za ka tara wanda ke daga nan zuwa bakin hanya 10 meters, 15 meters, za ka ga cewa shrapnel abubuwa sun masa illa, ya samu rauni, saboda bom ne mai ƙarfi ya yi masa illa, ko kai tsaye ko kuma ta ɓangaren abubuwan da suke ɓangorai da suke tashi. Ya ce abu abin da yake ɗaure masa kai, bom za a jefa misali, Allah ya tsare, a ce a ƙofar Gadon Kaya, amma mutum yana Tal'udu ko yana gaba da Tal'udu, amma ka gan shi ya zo ciki a fashe ko kai a fashe ko ma ya mutu. Yace shi ya kasa ganewa. Amma abin da yake faruwa shine da in aka ɗauko bom ɗin nan aka jefa, ai gini zai samu mai hawa 4, mai hawa 10, mai hawa 8. Saboda haka wanda za a samu ko da suna cikin ginin, akwai wanda Allah cikin rahamarsa zai sa ƙarfin ginin ne zai riƙe bom ɗin, sai ya zama sai dai a haƙo shi. Kun gane magana? Amma yanzu fa wannan ginin ne aka rusa gaba ɗayansa, ya zama wannan families ɗin, kana da hawa bene hawa 10 ko hawa 8 ko hawa 5, kana da flat, gidaje ƙanana ƙanana guda 20 ko 30 ko 40, kana da mazaunan cikin gidan na mutum 1,000 ko 2,000 ko 1,500. A cikinsu wasu sun mutu, wasu suna can sun asibiti, wasu sun kaza, amma dai a cikinsu wasu suka dawo. A cikin mutum 2,000 nan ko 1,500, mutum 300, 400 suka dawo suka faru. Ba a ce daidai masallacin nan kana da hawa 5, kaga mutane za su zauna a ciki za su kai mutum 800 ko 1,000, kowa da gidansa. To yanzu da suka dawo suka ce sai sun zauna a haka ko ba gidan, ina za su zauna? Filin Allah. Kuma saboda babu ma almu'iddat thaqila, heavy equipment, irin su tractor, irin su mai sorry, irin su bulldozer da sauransu da za su ture bangoran ma a samu filin, da haka sai dai su dan raku, su dan rakatu. To inda yake da dan filin nan za su zo su makusu. So sun taru su 100, 150, 200, sai a jefa bom yanzu a kansu. Kun gane magana? Shi ya sanya misali yanzu na ƙarshen wanda suka yi baya bayan nan da suka dawo da isti'naful harb ranar 18 ga wata, ana gobe za a shiga goman ƙarshe, ƙarfe 3:30, 3:30 a.m., ƙarfe 3:30 na asuba da azumin Ramadana. Me ake nufi? An tashi za a yi sahur ko kuma an haɗu ana tahajjud. Shine suka aika sai da jirgi 100, jirgin yaƙi 100 ya kai hari a wannan daren. Saboda haka wanda aka kashe na yara kawai su kaɗai, yara wanda aka kashe a wannan daren sun kai mutum 189.
Ana maganar dai ba na harin da suka kai a wannan tsakanin gaba ɗayan sa fa, gaba ɗayan Gazan kanta gaba ɗayan ta fa 365 km wannan square ne. Tsawon ta da yafi kowanne shine 60 km. Da kaɗan zai haura ka ɗauko daga Janguza ka je ka isa Mariri ko gaba da nan. Ka ce dai zuwa Wudil, ka ce daga Janguza zuwa Wudil shine gaba ɗayan Gazan fa, inda ya fi tsawo kenan. Faɗin Gaza kuma inda ya fi faɗi fa kilomita 12 ne gaba ɗayanta. Duk wannan 355 ɗin ai dogo da shafi masa ai ziri ɗin da ake cewa, amma akwai inda kilomita 8 ce fa ko kilomita 6 faɗinta. To shine aka yi masa wannan lugudan wutar, aka shi wanda aka shi. A shahid abin da ke so mu fahimta a nan wurin da shine canjin yanayin abin da ake ciki. In ka fahimci wannan za a gane cewa an kai gabar ne so ake kawai da suka ce is unlivable, ba zai yiwu a zauna ba, saboda an rusa komai, an yanke ruwan sha, an yanke abinci, an hana komai, amma sun ce haka za mu sai dai mu mutu. Shine kuma yanzu ake bi ana jefa musu bom aka. Allah ya tsare. In mun fahimci wannan gabobi guda uku, to sai mu koma mu kalli kuma abubuwan da malam ya faɗa mana a dunkule. Malam Rahman Allah saka alkhairi. Na farkon su annakba. Of course kafin wannan an riga an ci mu da yaƙi tun Sykes Picot da sauransu da aka yi, da ba zama aka yi aka a teburi aka raba, aka ce abawa da wani, abawa da abawa ne, shine aka yi alƙawarin za a mallaka musu. To amma dai abin da ya kawo illar da aka samu a 1948 da aka yi yaƙin shine lokacin Palestine tana ƙarƙashin mulkin mallakan Ingila. Saboda haka kwamandan yaƙin, shugaban sojojin Palestine wanda zai ba da umarni a kai hari, mun gane, ɗan Birtaniya ne. Sannan kan kumanta Egypt tana ƙarƙashin mulkin mallaka. Duk yankin nan gaba ɗaya shi aka ba da 1960 aka riƙa yanci ba. Sai haka duk ƙasashen gaba ɗaya ke kewayen nan wurin gaba ɗaya ƙarƙashin mulkin mallaka suke. Da haka kwamandan yaƙin da zai ce aje ko a dawo ko a yaƙi ko kar a yi, dukkaninsu umarnin daga ina suke komawa? Ka kumanta duka Commonwealth ne, dukkaninsu Ingila ce, kuma Ingila ce ta danƙa wa Yahudawa wannan gurin. Saboda haka shi ya sanya a cikin 'yan kwanaki kaɗan wannan nakba ɗin da ake faɗa, abinda aka yi yanzu a Gaza ko ake ƙoƙarin yi a Gaza shine aka yi shi a wancan lokacin, yanzu karo na biyu 2.0 ake yi. Abinda suka yi shine kawai zuwa aka riƙa yi ana kaɗa mutane, ana akwai wanda kawai sai dai a kewaye su a kunna musu wuta ko a zuba su a rijiyoyi ko waye a buɗe musu wuta. Iya abinda suke ɗan iya yin alfarma lokaci shine ku gudu, shine suka yi ta gudu, suka yi ta gudu. Shi sa aka ce Arab 48 1948. To haka wannan shine asalin Nakba. Da haka duk wanda ka ji ana magana, kamar misali yanzu Yahya Sinwar, ai babansa gudun hijira yayyo daga garinsu suka taso suka taho Gaza saboda wancan abin da ya faru. Shi aka haife shi a Gaza. To da haka yana da garinsu, kamar yanzu mutumin Kano misali, Allah ya tsare, a kora shi a kada shi ya fada Enugu. Mun gane? Garinsu yana nan, gidansu a nan, shi aka mai da shi garin wannan ya zama babu wanda ya zauna sai bai Yahudi. To shine suke ta taruwa, sai Gaza ta zama ce tashar ƙarshe, domin ita kuma Gaza daga ita sai fita, sai fita da ƙasa. Shi sa kowa ya rugo nan yake yiwa, kowa ya rugo nan yake yiwa. Shi sa tafi ko ina a bayan ƙasa fa babu inda ya kai tarin ɗan adam kamar ta. Duk duniya babu inda ke da cinkoson ɗan adam kamar Gaza, saboda mutum miliyan 2.200 ne kafin a fara yaƙin nan suke zaune a wannan 365 km square. To wannan shine abin da ya faru a 1948. Ya zama kafin ka ce me wannan a cikin ƙasar nan da ake da ita, Yahudawan da a lokacin nan in ka kasa ƙasar gaba ɗaya ba su kai 20% na ƙasar ba, sai ya zama sun mallake sama da kashi 70 na ƙasar ko kashi 60 da wani abu. Shine ƙarshe dai kayya kayya, aje a dawo, aje a dawo, aka ce an yadda an haƙura. Ba sai mun yi dogon bayani ba, 1967, 1973, ƙarshe dai aka zo a 1990 aka ce ai yarjejeniyar Oslo, cewa to shikenan kowa ne gafiya tsira da bakinki, tunda sun wawashe abinda suka wawashe a bar musu. Me za a bar musu? 78% na ƙasar. Sauran 22% ɗin shine aka ce a bar wa Falasɗina su manage. Out of an kasa kashi biyar, kashi huɗu an ba Yahudawa, kashi ɗaya an ba wa mutanen Falasɗin. A lokacin da kuma iya waɗanda suke zaune a Falasɗin in ka kwatanta su da Laraba da ke cikin, akwai Larabawan da su kuma garinsu ba a tashe su ba, da haka suna nan a wurin amma suna cikin mulkin mallaka. Akwai Larabawa da haka a cikin inda ake ce mai Isra'ila. Ga waɗannan su kuma waɗanda su suke wurin in ka haɗa Larabawan da ke gaba ɗayan yankin sun ninka wurin gida uku adadin Yahudawa a lokacin. Amma aka ce gaba ɗaya an ban musu 1/5 na abin da ya saura a ƙasar nan.
Shine yarjejeniyar da su sun Afar suka sa hannu akan sun yadda. A hakan kuma da sharaɗin cewa su kuma yanzu su za su karɓi bindiga su harba duk Palestinian da ya ce bai yadda ba. Shine asalin rigimar Palestinian Authority da kuma duk wani wanda yake mukawama ne, wanda yake ƙoƙarin kwato 'yancin 'yan ƙasa daga abin da ake musu. A ƙarƙashin wannan ne shine a 1990 kenan aka yi Oslo. To dama shi Oslon kansa ba wai an yi shi ne dan ana so ya tabbata ba, a'a, an yi ne kawai dan yanzu su koma daga baya ya zama tsakaninmu ake faɗa. Shi ya sanya jagororin abin wanda da su aka zauna aka yi alƙawarin aka yarjejeniya, waɗanda kuma makami suka ɗauka kamar waɗannan 'yan Hamas suke yaƙi ana yaƙar su, suka ce sun haƙura su aje makami saboda a yi sulhu ɗin a samu wanda ake so, sai aka bi su duka aka kashe. Yarjejeniya ai Oslo wuri ne kawai, kama a ce yarjejeniyar Kano ko Bauchi. So Oslo ɗin yarjejeniya ce da aka yi ta ƙarƙashin Barack, gwamnatin Amerika, cewa tana goyon bayan ta wuce gaba a yarjejeniyar cewa sulhu da tsagaita wuta da rigima tsakanin Falasɗina da Yahuda, akan cewa kowane ɓangare a bashi ƙasarsa da 'yancin kai. Amma fa tun a 1948, lokacin da suka gabatar da cewa suna so su bayyana cewa su yanzu sun zama ƙasa mai 'yancin kansu, suna gabatarwa su cikin minti 30 ko awa 1 Amerika ta shahada da ƙasar Isra'ila. Amma tun daga 1948 har yau ɗin nan Amerika ta ƙi yadda a ce an yadda Falasɗina suna da ƙasa. Su ne fa masu ƙasar asali. Aka zo aka ƙwace abin da aka ƙwace, sauran abin da suke da shi din a yadda su ma 'yan ƙasa ne masu ƙasa, aka iya da. Saboda me? Saboda ita Isra'ila, in kana so ka gane ta, kawai ka gane cewa saratan kansa ce. Nana cewa da ya kamu da kansa a yau an yi scanning, inda a ganta iya inda a gani kenan, gobe fa. Shi yasa duk duniya ba ƙasar da ba ta boda sai Isra'ila. Su ba su da boda, ba su da boda, sai dai buffer zone. Iya nan namu ne, to kuma daga nan zuwa can kuma ba mai zuwa. Shi yasa zaka nuna ce ah, sun kai an ƙasa Syria, a su suna ganin ainihin wurin shine buffer zone ɗinsu. Sun kai hari har kilomita 40 daga Dimashq, headquarter Syria. A yanzu fa Lebanon ko dama sun ɗauki kilomita wurin 40 ko 30 da wani abu daga bodar su. To wannan su kullum haka suke. To kuma gobe aka tashi sai sake gaba. Yanzu a Gaza zuwa yanzu a ceasefire da aka yi yanzu haka sun kwashe almost 30% da ƙasar. Wannan 365 ɗin da ake magana kafin a fara yaƙi ne. A yanzu in aka zo aka yi lissafi a yanda suke cewa yarjejeniyar zaman lafiya fa da ake cewa a yi ko a tsagaita wutar, abin da ya saura a Gaza bai kai 300 kilomita square. To dai wannan shine yarjejeniyar da aka yi da ƴan Oslo. Shi ya sanya su Ahmad Yasin, Allah saka masa alkhairi da kansa ya masa rahama, da sauran ƴan muqawama suka ce wannan kwata kwata mu ba da mu aka yi ba. Ihtiraman li janibikum, ku da kuka yi wannan da su, mu za mu koma gefe. In abin da aka ce an yi, ku je ku yi. In ba a yi ba, dama mu ba mu sa hannu ba. Amma dai ba mu yadda da wannan ba. Kuma abin da muke nema, suna cewa alhudu'ul mustadam. Su abin da suke so ceasefire, ba peace treaty ba, a ce an daina yaƙi, ba su yarda da wannan ba matuƙar an maka ihtilal. Mun fahimci wannan dai shine wannan matakan da aka shiga. To sai mu dawo kuma mu tambayi kawo kamar wai yanzu suwa suke jagorantar muqawamar ko yaƙin? Za a ce maka Kata'ibul Qassam, wani lokaci za kuma ce Harakatu Hamas ko? To me wancan Kata'ibul Qassam da kuma Harakatu Hamas? Abinda kawai muke buƙata mu gane shine Izzuddin Qassam suna ne na wani bawan Allah, shi asalinsa bawa mutumin yankin ba ne, amma a matsayinsa na musulmi mai kishin Almasjid al-Aqsa da kuma al'ummar musulmin da ke wannan yankin da kuma bala'in da ya faɗa musu. Kar mu manta, a musulunci jihadi iri biyu ne. Akwai jihadu dafa, lokacin da mutum ke zaune aka afko masa. Yanzu kamar abin da ke faruwa da 'yan ta'adda su zo gari su kaɗa mutane wai kamar shanu a kaɗa su a tafi da su, wannan musulunci bai taɓa yarda da shi ba. Min a'arqa manazil shahada shine mutum ya tsaya ya difa'i an nafsihi ko an irdihi ko an malihi. Da haka wai ka zo kawai ka ce zo su mu tafi a kada mutum kamar saniya, musulunci bai da wannan. Tabbas Allah ya magana al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum dafa, in ya zama an kai wani yanayi wannan daban, amma dai ba bistimrar a ce kawai shikenan a sallama a daga ciniki da sauransu ba. Da haka yaƙin da ke faruwa a Palestine, mutane ne suna ba su ji ba su gani ba a ƙasarsu, ba su taɓa kowa wasu wa kowa komai ba, aka shigo aka afko musu. Don haka na farko dai haƙƙi ne wajibi, ba wai kawai maza ba, da maza da mata da yara da kowa su ɗau matakin kare kansu. Sannan kuma haƙƙi ne wajibi na duk musulmin da ke da iko ya taimaka musu ta kowace hanya da ke da dama. Babu wanda ya saba akan wannan, ijma'i ne na malamai akan cewa duk musulmin da ya samu kansa a cikin ta'addanci, an afka masa a cikin gidansa, wajibi ne ya ɗau matakin kare kansa. Kuma a nan wurin har mata suna yaƙi.
Sannan a lokaci guda kuma duk wani musulmi da ke da ikon taimaka masa wajibinsa ne. Inda ake tattaunawa akan wannan ne, in aka ce a kai hari, to wannan shine ake tattaunawa yaushe za a yi da sauransu, shine za ka samu saɓani tattaunawa malamai a kansa. To a ƙarƙashin wannan ne dai aka samar da shi don tunawa da shi wannan ɗan uwa da ya motsa wannan harkar ta karan farko, tun ma kafin a zo a yi maganar Nakba ba ake magana. Shi a 1938 ba ya rasu. To tun a wancan lokacin shi Izzuddin Qassam ya jagoranci al-mu'aratu al-muqawamatul musallaha, shine farko wanda ya jagoranci ɗaukar makami a yi faɗa don a ƙwato kai. Kuma da ba mun sani alqur'ani nassan Allah ya faɗa akan mai almustad'afina ko min al-rijal wal wildani alladhina yaquluna rabbana wa akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha. To wannan a ƙarƙashin wannan ya je wannan yaƙi, shi yasa dan a tuna da shi a ci gaba da kuma raya wannan sunnar da ya sunnanta, shine sai suka kafa soja ko ƙungiya ta yaƙi da makami, sai suka kira ta da Kata'ibu Izzuddin Qassam. Su kuma ƙungiya
Shi bi kulli imtiyaz, bi kulli fahimtarsa da Qur'ani da kuma fahimtarsa da ahdath ƙarshen Isra'ila.